Ba farlanta azumi bugu ɗaya ba, tashi ɗaya ba tashi ɗaya aka farlanta azumi ba. Bal ja'a at-tashri' li hadhihi al-ibadat. Kafa wannan shari'a ta wannan ibadoji na azumi ya zo ne mutadarrijan, sannu sannu, ɗaya bayan ɗaya, matakai. Bada'an min thalathati ayyamin min siyami shahri Ramadan ma'a at-takhyir. Matakin farko sai aka fara da cewa ka zaɓi kwanaki 3 na ainihin wato watan Ramadan ka azumce shi. Ina fata an gane. Don haka zaɓi kwanaki 3 ka azumta. Shi ma wannan kwanaki 3 sai aka baka zaɓi a kai, in ma su ma kwanaki 3 ka yi su ko kuma ka ciyar. Thumma fi nihaya lamma maranatin nufus, sannan daga ƙarshe yayin da zukata suka gogu suka saba, wa ta'awwadat ala siyam, azumi ya zama musu sabo, yanzu sun riga ya bi jikinsu. Asbaha siyamu shahri fardan laziman, sai ya zama azumtar wata guda ɗin ya zama farilla kuma ta lazimi dole. Wa minhu na'khudhu at-tadarruj fi ad-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala kama sabaqa an asharna. Malam ya ce to daga nan za mu ɗauki darussa dangane da bi sannu-sannu wajen kiran mutane zuwa ga Allah da kuma bin matakai wajen kira zuwa ga Allah kamar yadda bayani ya gabata mun yi ishara a baya. Ma'ana in ya zama Allah madaukakin sarki da yake zai iya saukar da Alkur'ani a rana ɗaya, Allah madaukakin sarki da ya zama zai iya cewa a yi azumin Ramadan rana ɗaya, ya bi sannu a hankali, to waye kai malami wajen kiran mutane ga Allah? Kai ma dole ka bi sannu a hankali, dole ka bi matakaiya.